Abin da nake so da ke, ni dai babu abin da zan iya ce miki a nan, ba ni da ƙarfi, ba ni kuma da dama, ba ni da yanda zan iya yi da shi, sai dai in ke in gaya miki gaskiya ce ki ya haƙuri. To yaya zan yi? Wannan mutum kin san dai ga yanda yake. To zan iya dukan sa ne? A ki haƙuri. Dan Allah dan Allah ki zauna da mijinki lafiya. Eh, ki zo. Sun ke kin ga lokacin ma yayi dole in tafi ko? Zan je makaranta.
Ina wuni?
Barka dai, a'a ni da yake dai kin ji ko ke da isa da ke biya miki gaskiya. Dan ba mu da kowa wallahi. Ba mu da uwa, ba mu da uba, sai ni ni kaɗai, kuma ni ma in kika rasa ni zan iya shiga masifa katuwa wallahi. Eh, da Allah ki bi mijinki a hankali, ku zauna lafiya.
Kin dai ji abin da ya yi faɗa ko? Billahi lazi wata ran raina ya fasa sai na yi wa kakkarya ta gida.
Tabi
Sai ka kawo ƙato, ƙato ba ta rinka kiwo a cikin gidan ba. Ƙato.
Ke tana mana ba an da wata ta ɓata mana da ƙani.
Ƙarya na miki.
Tsammani ne fa
Ba za ka gani.
A'a ya haƙuri dan Allah, haba Alaji.
Ni nake miki ƙarya?
Wallahi Alaji ya haƙuri. Ai in na tafi ka da ke ta, amma kada ke ta a gaban ido na Alaji. Ya haƙuri dan Allah, kai haƙuri. Ka gina da mace duka wallahi laifin ki ne wallahi, tun a gaba na ga musu kike da shi.
Tsammani ne fa kawai.
Ko ke ki shiru wallahi da samanin banza samanin ubansa samanin. Ya ci ubansa samanin banza samanin wani.
Wallahi sai kin faɗan wannan ba ciki. Wallahi. Wanda Allah ya sa wannan na san uwa ɗaya uba ɗaya kuke da shi. Da shi ma suspect ne wallahi. Allah wallahi.
Ka yi haƙuri. Wallahi ka yi haƙuri. Dan Allah dan Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ki aure ki sau da kafa. In kika bari igiya aure ne ta mutu wallahi tallahi kin da yadda mata suke ta galantoyi a gari. Kuma wanda mijinki ne sau da kafa ci a janna ki tana ƙarƙashin kafarsa ba. Amin, sai an jima, sai an jima yawa. Na dai gaya miki wallahi. So ki ai ba mu.
Wato fara ta maki ki kaiwa ko?
Ni da ba ƙara ka ne.
Dukan da na miki jiya bai ishe ki ba ko?
Don Allah kai haƙuri, wallahi ban kai ƙara.
To na rantse da Allah duk ran da ya ƙara zuwa gidan nan da ke da shi din wallahi mugun duka zan muku.
Ɗan uwana ne.
Ke kika san dan uwanki ne. Yanzu wannan aka samu dama ba aiki ne yake ba.
Ke yanzu dama haka yake faruwa da ke? To kar ki sake ki bar shi. Wallahi kar ki sake ki bar shi. Gaskiya inda a ce ni ce, da sai na koya mai hankali.
Ke ni na isa? Ai tun da kika ga na yi kursuna ma bawan Allah nan, ko ke ce wallahi ba za ki iya ba. Ina gaya miki gaba da gabanta aljani ma ya taka wata ya ce ashe da zafi.
Ke kike nuna kina jin tsoronsa, shi yasa ake miki abin da ya ga dama. Nan gaba kaɗan har amai zai dinga miki akan gado, kuma dole ki gyara.
Amai, amai kuma? Cap jam. Duk masifa ta kika ga na risina bawan Allah nan. Ke kin san ke ma kanki ba za ki iya ba wallahi.
A'a, kin yi sanyi dai, amma in ni ce ai sai na nuna mai na fi shi iya bariki. Tun yaushe?
Ai ina gaya miki ƙawata, ki diba ki ga duk abin nan ina ana kiran tabala bala saboda masifa ta, amma ki ga yanda na zauna bawa Allah ne yana wahaltar da ni.
Allah sarki, ina ma da ni ce, da zai gane kurensa kuwa. Amma kin sanar da gida kuwa?
Ni na isa in faɗa a gida kuwa in gaya ma yaya? Kin san ma ko yanda aka yi auren nan? Ban faɗa ba wallahi.
Na ce ba, anya ba alhakin mijinki yake bin ki ba kuwa?
Alhakin mijina kuma? To bana ce ba.
To Allah sa mu dace.
Amin.
Amma ya kamata mu ɗau mataki.
To amin. Ba damuwa. Na gode. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, ƙawata, sannu da zuwa, sannu da zuwa. Ke ce a gari?
Wallahi ni ce, sannan ki.
Yawwa, sannu. A ki zauna nan dan Allah, ga ko ki zauna.
Sannu da gida. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwana biyu kin ɓoye.
Wallahi ki dai bari. Ya kike a gida?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Lafiya ƙalau wallahi.
Ai ƙawata, kin ga yadda kika yi fresh kuwa, kin yi kyau. La gaskiya kin yi sa'ar miji.
Kawai dai kina faɗa kalan zolaya ne ko?
A'a wallahi har ko ɗaya babu.
Kawai dai kina zolaya na ne, ba wani kyan da na yi.
Wallahi kin yi kyau, kin yi bulbul da ke in gaya miki, masha Allah.
Yanzu dai ya kike?
Wallahi lafiya ƙalau.
Kin ɓoye.
To da ba dole mu ɓoye ba tunda ni ce dai mai zuwa, ke ba zuwa kike ba.
Amma dai ai kin san ina zuwa kwanakin baya ko?
Eh to ai yanzu kun yi kuɗi kun manta da mu.
Ba wani kalan kuɗi ma dai wallahi abubuwa ne suka yi yawa kuma shi baya son fitan nan sosai shi yasa.
Kin daina bibiya mu. To shi kenan. Bari ki gani ma in tashi in tafi.
A sai tafiya? To dan Allah ke tsaya na gama jajjagen na ɗora mana wani abu inda mamarici yayi.
Ni wallahi. Wallahi na dama na ce in ɗan biyo ne mu gaisa. Ina uzuri ne zan je gidan wannan.
Ok, to shikenan, na gode. Na gode sosai da sosai.
Wallahi wani yanzu ta wa zan in kama in tafi.
To na gode, sai yaushe kenan yanzu?
Kai? Wallahi ni sai yanzu fa na ƙara ganin kin yi bulbul ɗin nan irin kin kyan nan.
Kai ƙawata.
Allah kuwa, ji wannan atamfa kuna morar duniya.
Kawai dai kina faɗa ne ƙawata.
Wallahi kuna morar duniya. Kin ga yadda mijinki ya fito da ke, ji wannan ɗinki ba haka. Kai, masha Allah, kin yi sa'ar miji wallahi.
Na gode.
To ba damuwa, bari in tafi.
Ki gaishe da gida, a gaishe da su mama, na gode.
To shikenan, na gode, za su ji insha Allah.
Sai na shigo.
To shikenan, sai an jima.
Bismillahirrahmanirrahim. Bari na sauri na tashi.
Me kika roƙa mana ke?
Aljanna.
Aljanna?
Eh.
To Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Da mu da musulman mu baki ɗaya Allah ya gafarta musu.
Amin ya Allah.
Bayan aljanna sai me kika roƙa mana?
Na roƙi Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya da haƙuri da junanmu da samu da rashi muna tare. Na roƙi Allah kuma ya kare mu da mugun ji da mugun gani da mugun mafarki. Allah ka tsare mu da tsari ne ka shiga tsakaninmu da maƙyauta.
Amin. Allah ya sa mu ɗore akan abin da kika faɗa.
Amin amin.
Ki tsarkake zuciyarki ki ɗauka zaman aure shine zaman da ya fi komai. Zama ne na ibada.
Insha Allah.
Kin ji ko?
Insha Allah.
Haka nake so. Babu shakka.
Allah.
Babu shakka na yi sa'ar mace.
Ni kuma ina son dukkan abin da na maka wanda kake ganin cewa bai daidai ba.
Mm. Mm.
To ina son cewa ka gaya min in gyara kuskure na don gaba.
To ba komai. Ake ba kya laifi na. Sai nake kuskure. Ko? Na gode Allah ne ya sa na yi sa'ar mace. Mai hankali, mai nutsuwa kuma mai son addini da ibada.
Babu shakka ni ma na yi sa'ar miji. Ina alfahari da kai. Allah ya kare mun kai, ya tsare mun kai. Ya baka dukkan abin da kake nema na alkhairi a rayuwarka.
Amin.
Allah ya kawo ma ci gaba a rayuwa saboda idan ka samu ci gaba, ni ma na samu ci gaba, na tare da mu ma sun samu ci gaba.
Mm. Amin.
Duk duniya idan na tuna gurin ki zan zo in zauna, ko in na tuna ina da ke a cikin gida sai na ji wani farin ciki ya lulluɓe ni.
Amma ina alfahari da kai mai gidana. Allah ya ban mun kai.
Ina so ki ci gaba da haƙuri da manejin da muke ciki, wata rana sai labari.
Haka ne insha Allah zan ci gaba da haƙuri. Saboda so da ƙauna ya haɗa mu.
Haka ne.
Ni na san kana sona sosai, ni ma ina son ka. Insha Allah babu abin da zan yi ɓata ma rayuwa insha Allah.
To don Allah wannan abin da kika faɗa ina son ki riƙe shi a zuciyarki. Kin fahimce ni? Kin ga shi zaman aure shi ne zaman da ake so ka rayu da shi sannan ka mutu da shi. Kin fahimce ni?
Haka ne gaskiya.
Yana son kina da kunya tun ina zuwa zance kunya ce da.
Kai ɗin ne ai idan ka je zance guri na kwarjini kake mun.
Allah. Ai ya kamata ma ki ta nawa ko tsoka iri ce jira na ba ce. Yawwa soya ko ke fa? A yanzu ba turi ta kirar baba ta ko?
Eh.
Gaskiya kin iya soya nama ba?
Allah.
Allah. Ana yi alama in kike burge ni kin iya girki.
Kai ma kana fama.
Kin ana miki?
Saboda kai kake nemowa kake kawowa ni kuma nake gyarawa.
Ana ma An wani aikin da ne mu nemi mu kamo.
Fi ni shan wahalar nemowa.
Ku sai rafa ku ba mu.
Haka
Mu ci gaba da zaman haƙuri. Kada wani abu ya dinga faɗo miki zuciya baƙo. Kin gane? Ki zaman aure zaman ibada ne. Na san muna cikin soyayyar mu ne da ke. Mun saka nama a gaba ko da Allah bari in ƙara ƙara ne. Yau ga abu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Hajiya
Ah, manya manya. Ya kike?
Sannin ya gida?
Lafiya ƙalau.
Kwana biyu.
Wallahi lafiya lau, kin ga jiya jiyan nan na shirya zan je gunki. Mai gida na ce ma a in bari kada na je, za mu je tare da ni da shi.
Kai saboda kishi irin nasa ko? Gaskiya kin yi sa'ar miji. Shekaran jiyan nan da na zo na ganki da wa'insu kaya sababbu masu kyau, kuma yau ga wannan ɗinkin. Kikan da kin yi sa'ar miji.
A'a ƙawata, kawai dai kina faɗa ne.
Kai in ni na samu irin mijinki ai zanci duniya ta da tsinci wallahi.
Ah, ki ce Allah.
Wallahi kin yi sa'ar miji.
Na gode.
Allah ba ni irin mijinki.
Amin, na gode kin mu a da ke ma kin yi sa'an miji, mijin naki fa.
Bari yanzu in tafi saboda yamma na yi, gwara in tafi gida.
Ki ɗan yin rana ne. To ai ko na gode sosai kin fi ni kirki.
To bari in tafi.
Eh, bari in ɗan taka miki. Ai kin ma fi ni kirki.
Ƙawata in gaya miki, na je gidan ƙawata.
Mm.
Na je ɗaya, na je biyu, na je uku, in gaya miki na ga abubuwan duniya abin jin daɗi abin ban sha'awa a cikin gidan nan gaba ɗaya burge ni.
Mm.
So fa take a auri mijinta.
Kashe auren zaki?
To tuni ma wannan zaman ƙaddarar da nake a cikin gidan nan zaman hau zaman asara.
A'a. A'a ƙawata. Mijinki ga shi mai hankali, mai tunani, mai ibada, sai ki bar shi ki tafi wajen wani.
To na ruwana da wani ibada da wani abun nan menene menene. Ai yanzu in gaya maki gishirin zaman duniya su ne kuɗi da hutawar rayuwa. In gaya miki.
A'a, ina faɗa miki fa kar ki kuskure ki bar mijinki na gari.
Cap. Kin kika ga wannan ni yanzu ba na ji ba. Na fa yin nisa in gaya miki kira ba zai mun ba jifan ma ba za ta same ni ba sai fa na kai in gaya miki
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Amma dai ina janyo hankalinki nan ya fi daidai da ke.
Kamar ya.
Mijinki na ya fi hankali. Kar ki je kuma ki faɗa wani gidan da baki san halin shi ba.
Allah sarki. A ganin ki ba?
To Allah ya sa alheri ne.
Alkhairi ne ma. Wayan tambaye ki ta wai yaushe ma kika canza rayuwa kika dawo irin sumai sumai ɗin nan ko kin dan je wani guri ne an dan latsa ki shi yasa kika zama style haka da kika zama ta ƙwarai. To ni alkhairi ne a gare ni dan ni na ma hango na gani alkhairi ne a gare ni.
Me kika roƙa mana ke?
Aljanna.
Aljanna?
Eh.
To Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Da mu da musulman mu baki ɗaya Allah gafarta musu.
Amin ya Allah.
Bayan aljanna sai me kika roƙa mana?
Na roƙi Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya da haƙuri da junanmu da samu da rashi.
Yawwa.
Haba mai gida, magana fa nake.
To magana ki fito a cikin ɗaki yake magana?
Haba mai gida, ya kamata ka saurare ni, magana nake maka.
Da Allah dakata. Duk wanda kika gani yanzu ba shi da lafiya. Ko ruwa aka samu shigewa ne.
Mai gida, muka taimaka min asibiti zan je, don Allah ka ban kuɗi na je asibiti ma ba za ka iya.
Oh, ke yanzu dan jarin da muke dan jalauta su kike in kwashe su gaba ɗaya miki magani. In dawo mu zauna ɗa kwance uwa kwance ko?
Haba mai gida, jinya fa ya kuma komai fa.
Ke da Allah mutum bai da lafiya ya samu ruwa ya samu guri ya zauna. Allah zai kawo mai sauƙi a duk inda yake. Ƙaruwa ban gane ƙaruwa ba. Yawan gwari-gwarin fahimta.
Mai gida dai ƙaruwa dai aka samu. An samu ƙaruwa na rashin lafiyar nawa ashe ciki ne.
Da waye ne cikin?
Mai gida, kamar yaya waye min ciki?
Ƙarya kike yi, sai ki ɗauki takardar ki je ki kai wa wa'anda suka yi ki. Dama an ce a unguwar nan duk samarin da suke shigowa gidajen nan suna da yawa. Yau, an ta kama ka. Sai iska matsiyaci. Kai ne kake shigowa gidan matan aure kake iskanci da su ko?
Mai gida?
Wallahi wallahi.
Samani ne.
Wanda sammani wanda bai miki juna biyu ne. A'a, ɗauko takardar nan ki bashi kayansa. Na san da ba shi ne.
Shi ne mai
Shi ya miki juna biyu ma.
Duniyar da jemage ya shiga ya shawagi a nan mujiya ke yada zangonta, haka zalika komai nisan dare gari zai waye. Duniya ce.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, ƙawata, sannu da zuwa, sannu da zuwa. Ke ce a gari?
Wallahi ni sai sannan ki. Ai ƙawata, kin ga yadda kika yi fresh kuwa, kin yi kyau. La gaskiya kin yi sa'ar miji.
Kawai dai kina faɗa kalan zolayen ne ko?
Kai? Wallahi ni sai yanzu fa na ƙara ganin kin yi bulbul ɗin nan irin kin kyan nan. Allah kuwa, ji wannan akan fa kuna morar duniya.
Idan ka kuskura a layin da kake tafiya kake rogo kallon kitse, to tabbas za a kai ka a baruka, don wani lokacin jama'a suna yi kallon wuta a makera ne kuma sai a same ta a masaka.
Na je gidan ƙawata. Na je ɗaya, na je biyu, na je uku, in gaya miki na ga abubuwan duniya, abin jin daɗi, abin ban sha'awa a cikin gidan nan gaba ɗaya burge ni. So ka take a auren mijinta.
Kashe auren zaki?
To tuni ma wannan zaman ƙaddarar da nake a cikin gidan nan, zaman ha zaman asara. Ai yanzu in gaya maki gishirin zaman duniya su ne kuɗi da hutawar rayuwa.
A tunaninta na ta sauya juyin juya hali domin ganin cewar wancan kallon kitse da take rogo tabbas yana neman kai ta baro ta.
Karɓi nan. Ki ce na sake.
Alhamdulillah, na gode. Dama zaman wannan kawai muke jira a gidan nan. Mu bar ma gidanka.
Ki fita da wani gida ce miki na sake.
Kamfanin K Sarafin Production suka ɗauki nan muku wannan ƙatar shirin mai suna Duniya Ce. Mataimakin mai ba da umarni Yusuf Sheka, edita Prince YKB, wanda ya ɗauki nauyi kuma ya ba da umarni Ibrahim K Sara. Duniya Ce.